Sannan kuma ana so ka zama kana da sauƙin kai tare da iyalinka ta kawaici da fuskar ma'ana mu'amalantarta da sauƙi a matsayinta na matarka wadda take abokiyar zamanka, warinka kenan. Domin akwai abubuwan da mutane suke ɗauka a zamantakewa wanda yake iya lalata aure, shine ɗan ƙaramin abu sai a mai da shi babba. Akwai wani bawan Allah da yake mai haƙuri, mai juriya. Wata rana ya ɗauko alƙalami yana rubutu, yana dangwalar tawada, yana rubuta haka a takarda. Sai matarsa ita kuma haushi take ji, ma'ana kamar wannan shagaltuwa da rubuce-rubuce kamar kishi ya mata. To sai ta zo kusa da kansa, sai ta samu alƙalamin nan da yake, sai ta taka, sai ya balle. Sai ce, "A dama shiri nake in je in siyo wani, wannan ai ya kusa karewa." Da ta ga dai bai ji haushi ba, sai ta ga za ta yi gaba kuma ya ta samu wannan abin buta wannan din tawadar, sai ta yi bal da shi ya daki bango ya abin ya ce, "A ai dama ta ƙare, so nake in je kasuwa abin nan." Ta ɗauko abu, sai ta ɗauko abu ta allo abin da yake rubutu, sai ta buga masa akai, sai ya ce, "A dama so nake in je in yi ƙaho, shikenan kin wafara kuɗi na."
Ya salam.
Duk inda ta biyo dai ta rigima ya abin nan. To ba a son ka zama cewa duk inda abu ƙarami yake saboda kai intikami ko kai wani abu, a ka kawar da kai. Ana son musamaha, ana son ta samu, ana son nisantar wasu kalmomi masu munanawa wanda suke ja kalmar ta zama ta tasirantu a zuciyar miji har ya bayar zuwa ga saki. Ita mace ba a son haka.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.